Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Gaske Technology. A ci gaba da kawo muku Hausa tutorial da muke da application da abubuwa masu amfani da muke a wannan channel. A yau za mu kawo muku wani abu mai matuƙar amfani ga musulmai. Application ne wanda zai taimaka ma wajen sanin lokacin sallah da sanin irin abincin da zaka ci da sanin inda zaka je ka ci abinci a kowace ƙasa ka je ko kuma kowane gari ka je, musamman garin da kai musulmi ne kuma ka je garin da ba na musulmai ba. To wannan application ne wannan shine za mu zo mu shiga cikin Google Play Store domin mu yi downloading ɗin shi. Da farko za ka zo wajen da aka sa searching, ka rubuta halal Halal Trip. Ka rubuta Halal Trip, zai zo ma kamar haka, sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi, gashi nan kamar yadda kuke gani, za ku ga mutum 2,000 ne suka yi review ɗin shi. Sannan daga shekara 12 zuwa sama an yarda su yi amfani da shi. Mutum 100 ne suka yi downloading ɗin wannan application. Ga yanayin yadda feature ɗin shi yake. Go to Muslim app sunan abun kenan. Yauwa, ga abubuwan da ya ƙunsa a cikin shi. Aya of the day for your daily motivation. Zai dinga sanar da kai aya ta rana wacce ta dace ka karanta, kamar wannan da suka nuna alama ita ce: "It is either meat nor their blood that reach Allah, but it is pity from you that reaches him." Quran 98 verse 5. Yauwa, gashi nan, essential tools for your traveling needed. Da ɓangaren abin da ya ƙunsa a cikin tafiyar kama, gashi nan. Yauwa, kamar yadda kuke gani, track your prayer and monitor your performance. Yauwa, gashi nan kamar yadda kuke gani, zaka saita lokacin sallar ka, sannan ka yi ta a cikin jirgi yadda ya kamata, kamar a jirgi ko a mota. Find nearby halal food zaka samu and the mosques as you travel. Zai nemo ma abinci na halal da zaka ci da kuma masallacin da za ka yi sallah a lokacin tafiyarka. To yanda application ya ake amfani da shi shine ba mu zo mu shiga cikinsa domin mu nuna muku yadda yake. Idan baka installing ba, sai ka danna installing. Ni tunda na riga na installing, bari na danna open. Yauwa, kamar yadda kuke gani, na danna open. Yauwa, me zai faru shine, kamar yadda kuke gani, gashi nan zai ce ma assalamu alaikum. Duk sunan da ka yi rijista da shi shine zai ce ma ka sa email ɗinka da password. Yauwa, ko kuma ka yi rijista da Facebook ɗinka in kana da Facebook a kan wayarka. Kamar yadda kuke gani, daga nan sama ga wajen searching nan, ga ƙararrawa, ga setting. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga setting, za ka zo ka saita language ɗinka, ga disclaimer, ga warning nan, ga canjin password nan, ga logging out. Yanzu bari mu fara. Da farko za mu fara da prayer times, ga lokacin sallah. Amma yanzu ina Dutse, gashi nan zai nuna min duk wani lokacin sallah. Alfijir zai keto da ƙarfe 5, rana za ta fito ƙarfe 6, azahar za a yi ta 12:26, la'asar za a yi ta ƙarfe 3:30, magariba za a yi ta ƙarfe 7:38, isha ma za a yi ta, gashi nan, ƙarfe 6 kai. Yauwa, yanzu gashi nan view mosque nearby, gashi nan ka duba masallacin da yake kusa da kai, not available, ba a saita shi ba. Yauwa, yanzu idan ka gama da wannan, ga get qibla, ga nan, sai kai downloading prayer time, za ka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. Yanzu sai na tafi abu na biyu, shine wannan na ƙasa, ba na zo na duba shi na tafiya. To shi kamar yadda kuke gani, enter details, kamar kana so ka yi tafiya yau, za ka zo ka danna wannan enter detail ɗin kenan. Ina so in tafiya, departure, arrival, zan tashi da inda zan sauka, sai na zo na danna. Idan na danna, misali zan sa Abuja, misali Abuja. A batta ba na koma wanne suka yi mana locating a Najeriya, shine Lagos. Yauwa, zan tashi a Murtala Muhammad International Airport misali. In ka sa shi, sai ka zo ka danna back. Yauwa, gashi za ku ga ya hau. Sai ka zo, misali zan sauka a Dubai, Dubai International Airport, United Arab Emirates misali, sai na danna shi. Kana danna shi, gashi nan ya hau. To abin da zai faru shine, misali ticket ɗinka, sai ka zo lambar ticket ɗinka, yaushe za ka tashi, departure, select the date. Misali za ka sauka, za ka tashi 14 ga wata, misali January ne, ko kuma yanzu muna April, May. Misali za ka tashi 5 ga watan May, sai ka zo ka saita. Za ka duba detail ɗinka na ticket, shi za ka shigar. Nan kuma lamba.
Za ka zo ka shigar da time, lokaci. Misali za ka tashi ƙarfe 3, ƙarfe 3, sai ka zo ka danna shi. Ku dinga lura, na safiya ne sai ka danna, ko kuma na rana misali ka danna. Sai ka zo arrival, lokacin da za ka tashi. Arrival details, lokacin da za ka sauka kenan. Misali za ka sauka me aka yi magana 14, sai ka zo ka sa 15 ga wata. Ok, 13. Wannan nasa. Yau in ka sa rana ɗaya ne, sai ka zo za ka sauka ƙarfe 3 again, sai ka danna shi. Yauwa, idan kai haka shine sai ka yi get prayer time, sai ka zo ka danna shi. Kana danna za ku jira ku ga invalid departure. Yau bai daidai ba. Misali invalid departure time. Sai ka dai saita shi daidai da lokaci misali. Ya danganta, nan ina nuna ma ne, amma da lambar ticket ɗinka za ka yi amfani. Arrival. Arrival 2 ga wata. Sai ka zo ka sa invalid departure 7. Invalid departure arrival time. To yanzu dai abin da zai faru shine mu bar shi a nan 7. Sai ka zo ka saita 7. Sai ka danna. Arrival kuma za ka sa shi 4. Sauka 5. Nan ina sa muku ne domin a gwada amfani. Yauwa. Yauwa, gashi nan sai yanzu abin ya saitu saboda ban daidaita shi ba. Nan for example nake muku. Amma za ka duba lambar ticket ɗinka, ranar da za ka tashi za ka cike ta a gidan farko. Ranar da daidai lokacin sauka kuma sai ka shigar da information ɗinka. Kamar yadda kuke gani gashi nan, ranar Lahadi 4 ga watan April za mu sauka ran Monday 5 ga wata. Gashi nan daga International Murtala Muhammad International zuwa Dubai International Airport. To yanzu abin da zai faru shine prayer time origin, time at destination. Isha gashi nan za a yi isha ƙarfe 8 na yamma kafin ka sauka. Alfijir zai keto 5:12. Rana za ta fito ƙarfe 6. Azahar za a yi ta 11:40. La'asar za a yi ta 2:30 da minti 5. Magariba ƙarfe 5:16. Isha za a yi ta 6. Magariba again alfijir zai ƙara ketowa ƙarfe 1:51. Sannan rana za ta fito ƙarfe 6 na safe bacin mun sauka. To yauwa shine. Sai ka zo ka yi ka daɗa duba note ƙibla direction. Alƙibla za ta nuna ma ƙarfe awa ɗaya bacin at tables during the flight. Za ta nuna ma ƙarfe awa ɗaya bacin ka tashi. Sannan lokaci zai nuna ma lokacin da ka sauka. Sannan shine wannan shine za ka zo ga note da suka bayar. If you watch a set to the time of your departure city, then use the time of at origin. Idan ka sauka a birnin da ka sauka, kai amfani da origin time, ma'ana lokacin origin, as reference time of your salat. Shine dai wannan amfaninsa shine ya nuna ma lokacin sallah. Sai ka zo ka wannan gudan jannan sai ka save shi. Save can be view offline. Sannan za ka gan shi a offline ko da a ce ba data, saboda an san yanayin jirgi. Gashi ne da kuke gani, ga lokaci nan ya fice. Abin da zai faru shine in ka shiga jirgi zai nuna ma. Sai ka zo ka fice mu nuna abu na gaba. Abu na gaba shine halal restaurant. Halal restaurant shine wanda ya dace ka ci abinci na halal. Ga wani gunan da aka sa Chino Garden Restaurant. Shi wannan abinci ne na halak, an yarda ka ci shi. Sannan ga Kuluk Republic, shi ma an yarda, za ka ga 49 Circular Road, Singapore. To duk ƙasar da ka je akwai gunnan in ka shiga Za ka ga hotel ɗin da ya dace ka ci abinci da restaurant ɗin da ya dace ka ci abinci na halal ba tare da kana fargaba ba. Nan an riga an shigar da information, shi kenan. Yanzu abu na gaba shine da wannan application ya ƙunsa shine, kar ku manta kuma ku dinga danna subscribe, domin haka za mu samu ƙwarin gwiwa. Sannan ga duk mai magana ya ajiye mana a comment na ƙasa bidiyon mu. Ga Alƙibla Time shi ma, shi kuma kamar yadda kuke gani, ni da yake ban fita ba ina Dutse, gashi nan ya nuna inda kibiya ta yi. Sai ka zo ka aje wayarka ka danna wannan direction ɗin, zai fitar ma da shi statistic, ka duba inda ya dace da wayarka ka saita ta kai sallah. Sannan ga addu'a, ga addu'ar istiƙama, ga addu'ar barin gida, ga addu'a da za ka fara tafiya. Kamar yanzu misali gashi nan za ku ganta, ga ta nan yadda take: Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallahi allazi sakkara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan an shigar da addu'a, sai ka zo ka yi ta. In kuma kana son ka ji ta ne, sai ka danna.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Yawwa, za ta zo har ƙarshe. Nan for example na muku, gashi nan, nan da addu'o'i ne. Wannan application yana da matuƙar amfani matuƙa, wanda yake buƙata ya zai je installing ɗin shi. Kuma musulmi ya kamata ya mallaki irin wannan application saboda yanayin tafiya, kuma sallah ba excuse, a ko ina an yadda kai sallah, ko a cikin jirgi ko a mota. Mun gode. Kar ku manta ku dinga mana sharing ɗin bidiyon mu, domin ta haka ne wanda bai san channel ɗinmu ba zai sani, kuma bidiyo zai yi mutane amfani. Kuma wannan kamar jihadi ne, in ka yi shi kai ma Allah zai taimake ka. Wannan abu ka sanar da al'ummar musulmi.